Wannan shirin yana shahara wajen zaƙulo muku manyan mutane wanda sunansa ya shiga a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da ma tattaunawa da duk wani wanda sunansa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da mai girma sarkin kasuwa na wannan kasuwa mai albarka, sannan kuma bayan haka sarki ciyaman na masu hada-hadar harkar awaki, inda zai wakilci kasuwarsu, inda za mu ji daga bakin shirin ka daɗe. A matsayinka na uba ga ka shugaba, za mu so mu ji cikakken sunanka da sunan kasuwarku da hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa.
Sunana Chief Huzaifa Ibrahim Tanko. A nan ni ne chairman ɗin kasuwa na nan, kasuwan akuya nan wanda take cattle market a nan garin Abia State. Kuma haifaffen Abba ne ni, girman Abba ne ni. A nan muka girma, a nan muke kasuwancinmu tun daga kan iyayenmu har zuwa lokacin da Allah ya kawo matakin kanmu a yanzu. Alhamdulillah, muna gode ma Allah da dukkanin gudunmawa da gwamnati take bamu don ganin cewa mun samu zaman lafiya a wannan yankin, kuma mun yi kasuwancinmu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali.
To ranka ya daɗe, aƙalla wannan kasuwa ta kai shekara nawa? Takaitaccen tarihinta.
Eto, wannan kasuwa dai daga ita akwai wata kasuwa kafin wannan wanda muka taso. Da muna zama a wata kasuwa ne a cikin gari wanda take Obo Hill, Waterside Obo Hill. Daga nan muka taso saboda yanayi na matsi da kuma muna cikin gari, guri ya ɗan yi yanayi. Gwamnati ta tashe mu ta dawo da mu nan. A nan dai muna zaune shekarar mu 4 kenan yanzu a nan. Amma dai da buɗe kasuwar da fara ta, aƙalla za a iya kai shekara 55.
Ga ka uba a wannan kasuwa kuma shugaba. Wane ci gaba da nasarori kuke bayarwa wannan kasuwa?
Eh to, alhamdulillah, game da ci gaba da nasarori, a da mun zo kasuwar fili ce babu komai. Amma cikin yardar Allah an yi katanga, cikin yardan Allah an yi katanga, cikin yardan Allah mun yi rumfuna, mun yi shaguna kamar yadda kake gani na bata, wanda muke rayuwa a ciki, muke gudanar da harkokinmu.
In aka dawo fannin dabbobi, kamar ɓarin awaki, aƙalla kuna sauke adadin mota nawa a sati?
Eh to, a nan dai da ke yanayin na kasuwar tana tasowa ne a yanzu, ba wai kasuwa ne wanda za a ce ta riga ta girma ta bunƙasa ba, tunda dai tasowa muka yi daga wani guri yanzu. Duk inda kake kuma aka ce an tashe ka an maka canjin gida, ya zama dole sai a hankali zaka coupling. Alhamdulillahi, muna iya samu, duk da dai yanayi ne, muna iya samu mota biyu haka a sati wanda muke saukewa, mota biyu, mota uku wani lokaci.
Daga ina an fi kawo muku dabbobi?
Eh to, kasuwannin da suke kawo mana dabbobi gurare ne guda biyu zuwa uku, amma inda ya fi ƙarfi akwai kasuwar mu, akwai daga Mubi wanda take Adamawa State kenan, sannan kuma akwai Gombe.
To ya yanayin hada-hadar kasuwancin?
Eh to, hada-hadan kasuwanci alhamdulillahi muna gudanar da ita kamar yadda ya dace, daidai gwargwado, gwargwadon ƙarfinmu. Sabida hidiman kasuwa kowa ya sani, saya ne a sayar, da kuma duk inda take akwai hidiman bashi, akwai biya. Haka kasuwa take. Alhamdulillah muna gudanar da ita, alhamdulillah sai godiya.
Shin kuna da season ne?
Eh, muna da season. Kasuwa kamar irin wannan hakan nan akan ci ta wasu lokutan season zuwa season. Ma'ana idan kamar aka ce lokacin Disamba ya yi, lokacin Disamba, January aka zuwa irin New Year. A daidai wannan lokacin gaskiya mukan ɗan samu hada-hadan yakan ɗan yi yawa, saboda masu buƙatan ɗaiɗai sukan shigo sosai. Amma duba da yanayin harkar mu, mukan fi sayar ma bucoci, irin mahauta masu saya su yanka a tebur. Su ne 'yan saya yau da kullum kenan, da su ake yi.
Yanayin farashi?
Eh to, yanayin farashi dai yakan hau yakan sauka kamar yadda kowane kasuwa yake gudana, saboda hidima ne wanda zaka je ka sa kuɗinka ka saya. Yau in ka je ka same shi da sauƙi, gobe zaka iya zuwa ka same shi da tsada. Kasuwa ne, haka yake.
To ranka ya daɗe, a ƙiyasin ka adadin matasa nawa ne da ma al'ummar da suke cin abinci a ƙarƙashin wannan kasuwa?
Eh to, a yanzu dai daga kanmu a yanzu ko kuma a daga lokacin da ya shuɗe zuwa Eh to, a yanzu dai mutanen da suke cin abinci a wannan guri Allah kaɗai ya san yawansu.
Daga yanzu kanku.
Saboda idan na ce ƙwaya kaza ne zan iya yin ƙarya, amma dai muna da mutane aƙalla mutum 200 zuwa sama.
Ta ya kuke magance ɓata gari?
Muna magance ɓata gari ta hanyoyi da yawa, saboda gwamnati tana ba mu gudunmawa daidai gwargwado ta hanyar ajiye mana ma'aikata.
Ma'aikata ta yadda idan mun ga ɓata gari a cikinmu ma, saboda dukkanmu a nan kowa ya san kowa, idan mun cire ɓata gari a cikinmu da wuri ne, idan na ga bakon fuska, a matsayina na shugaba nakan fuskanci lamarin kai tsaye, na kira ka, "Bakon fuska, ka zo na bincike ka, waye kai kuma daga ina ka zo, gurin wa ka zo a nan?" Idan muka yi haka da kai, hakan zai bani dama na gane shin mai gaskiya ne kai ko mara gaskiya ne kai, ko ma gurin wa ka zo, zan kira shi in tambaye shi. Matuƙar muka tabbatar da ba haka bane, to dole mu ɗauki mataki a kai.
A ƙarshe za mu so ka tallata kasuwar nan, wala Allah ko da wani zai ga shirin ne sha'awar mu'amala da ku.
Eh to, kasuwar nan dai muna da buƙatar a ce mun samu more customers wayanda za su dinga zuwa suna saya a hannunmu, da kuma mu ma kuma muna buƙatan a san mu, a san cewa muna yin harkan a nan, saboda kullum ci gaba muke nema.
Za ka faɗi sunanta da location ɗinta da kuma number wayarta.
Yawwa, wannan kasuwa dai tana nan a cikin garin Abia State, Aba kenan, cikin garin Aba, Orata, Orata Junction, along Obo Hill, along, sorry, along flyover Port Harcourt Road, hanyar zuwa Port Harcourt. A nan take, a daidai daga Onions Market. Muna nan a bayan Onions Market da yake cikin garin Aba. Sunan kasuwan Cattle Market, haka muka yi mata suna, Orata Cattle Market.
Nau'in dabbobin da kuke siyarwa da kuma
Eh, akwai kowane irin dabba kake so, kama daga shanu, akuya, tinkiya, duk mukan iya supplying din shi kuma zuwa ko ina faɗin ƙasar nan.
To, cikakken adres da lambar wayar ku ga mai neman ƙarin bayani.
Cikakken adireshin mu na nan kasuwar a yanzu, kamar yadda na faɗa shine zan ƙara faɗa. Muna nan a Onions Market, Orata Cattle Market. Idan ka zo, muna nan a bayan Onions Market idan Allah ya kawo ka. Sannan nambar wayar mu kamar haka: 07065393593.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da mai girma sarkin kasuwa da kuma sannan ciyaman na masu hada-hadar harkar awaki a wannan kasuwa, wanda cewa bayan har kasuwancin awaki har shanu suna gudanarwa. Ranka daɗe, mun gode.
Muna godiya.
Ba ku sai da raguna kenan?
Muna sai da raguna.
Ee, anyị na-ekelekwa gọvanọ anyị Alex Otti na ọ na-agbalị otu o si mekwa ebe a na ahịa ya na-aga. Ebe a niile wụ na ndị mmadụ bịa bịa zụwa ahịa na ma na ha agbatute ahịa dị mma, onye ọbụla bịawa ahịa.
Anybody want to buy sheep, cow, come to this market. Or tell the name of the market.
Anybody want to buy sheep, Cow, nne nama, oke nama, ma ewu, onye ọbụla bịa, ahịa na-aga aga, ọ na-aga ọfụma. Anyị na-ekele gọvanọ anyị Alex Otti.
Orata.
Ụrata Market, cow market, Ụrata. Ọbịa bịa metere anyị aka n'ụzọ a ka ndị mmadụ nwee ike na-abịa n'ụzọ a. Ihe na-enye anyị nsogbu, ma ndị port na-abịa, ndị Ụmụahịa, ebe ọbụla obodo na-abịa ahịa ebe a, beta ụzọ ọ fọrọ obere ka abịa rụọrọ anyị ụzọ a. Thank you. Ụzọ Ụrata.
Thank you. Well done. Well done, sir. Yayi. Za a gani a gurin ciyama a group. Yes. See on TV fa. Orata. Alaikum. Mun je gurin su Emeka mun ga shanu.
Da 80 wannan 300 ana iya sayarwa. So ga raguna kuma,
Muna da raguna.
Masu sauƙi.
Ga tumaki, ga rago ɗan ƙasa.
Yanzu kamar wannan.
To yanzu kamar wannan dai a taƙaice da kasuwar take yanzu, tunda kasuwar baya daɗi yanzu, kamar wannan a taƙaice muna iya sai da shi 90,000, 95.
A da
To amma kaga wannan yayi gidan 250,000, wannan kuma za mu iya shi 150 a yanayin yadda kasuwar take yanzu. Kaga ɗan rago kuma wannan za mu iya bar shi 120 ko zuwa 110 shi ne.
Da sauƙi ma abin naku.
So ga munan dai, ga nan da Funky Billions. Ni ne kuma a matsayin na Alhaji Katangaya, ina nan a cikin kasuwa. Ga sauran jama'a kasuwar namu, kowa dai yana cikin hada-hadan nashi na kasuwa. Shine.
Muna nan a garin
Abba, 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 Orata Market, Orata Cattle Market.
Duk mai son akwai dabbobi mai araha in ya shigo wannan kasuwa ta ku.
Eh, alhamdulillah, gaskiya ana samuwa. Kuma gaskiya kasuwan yanzu dai ya ɗan yi jinkiri tunda damuna ya kusan kawo kai. Kasuwan da ya ɗan yi jinkiri, amma dai gaskiya alhamdulillah muna ana samuwa gaskiya. Sannu. Kaga wannan.
Kaga kamar wannan.
Yanzu wannan ya yi 950,000.
Emeka Efi. To Inyamuri ne amma ya zama Bahaushe. Hausawan mu sun karɓe mana.
Ya san Unguwa Uku, ya san Darki, ya san Mai Gatari, ya san
Ya san Mai Gatari, ya san ko ina a yankin Kano, Jigawa. To.